Umar, Sayyidina Abdullahi dan Umar, tallaka imra'atahu wa hiya haid, ya saki matarsa alhalin tana cikin jini, tana jinin haila, jinin bai ɗauke ba, kuma sai mijinta Abdullahi dan Umar ya sake ta. Ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan fa ya faru ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fasa'ala Umar Ibn al-Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Sayyidina Umar sai je ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa to Abdullahi ya saki matarsa tana cikin jini, shine muke neman ƙarin bayani da ƙarin haske, yaya wannan saki yake? Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce murhu, ka umarce shi. Ya umarci wa? Ya umarci ɗansa Abdullahi. Murhu, ka umarce shi. Fal yuraji'iha, ya mai da ita. Summa yumsikuha, sannan ya riƙe ta, hatta ta ɗuhura, har sai ta tsarkaka. Summa tahi, sannan ta sake yin wata haila. Summa ta ɗuhur, sannan ta sake tsarkaka. Summa in sha'a amsaka. To daga baya idan yana so ya riƙe ta, shine summa in sha'a amsaka ba'du, bayan ta yi tsarki ɗin nan in ya ga dama ya riƙe ta. Wa in sha'a tallaka, in kuma ya so sai ya sake ta, qabla an yamassa, kafin ya sadu da ita. Fatilkal iddatu allati amara Allah, wancananka ita ce iddar da Allah ya yi umarni an yutallaka lahan nisa, a saki mata domin ta. Domin Allah cewa ya fatalliquhunna liiddatihinna, ku sake su ga iddarsu, yadda kana sakinta idda za ta shiga. To ina ma'anar fatalliquhunna liiddatihinna, ku sake su ga iddarsu? Abinda ake nufi da haka shine mace ta yi jini, ta yi tsarki, ba tare da ka sadu da ita a cikin wannan tsarkin ba, sai ka sake ta. Kai tsaye kana sakinta za ta fuskanci iddarta ne. Amma idan ka kuskura ka sadu da ita a cikin wannan tsarkin, to baya halatta ka sake ta. Sai ka bari sai ta yi haila ta gama, ta yi tsarki, sannan in ka ga dama sai ka sake ta. Wannan ita ce ka'ida. Duk mutumin da zai saki matarsa a ɗayan halaye biyu, to bai yi sakin da Allah ya yi umarni da shi ba, bai bi ƙa'idar shari'a wajen saki ba. Mutumin da matarsa ta yi jini ta yi tsarki, ya sadu da ita, kuma bayan ya sadu da ita sai ya sake ta, wannan bai bi umarnin Allah ba, kuma bai san abin da yake ba a shari'a. Ko kuma mutumin da matarsa tana cikin jinin ya ce ya sake ta, wannan ma ya fanɗare wa umarnin Allah. Yaya ake saki? Ana sakin mace ne a ɗayan halaye biyu. Hali na farko, ta yi jini ta yi tsarki, baka taɓa ta ba, sai ka sake ta, to ka bi shari'a, yanzu kai tsaye inda za ta shiga. Hali na biyu, ka tabbata cewa tana da juna biyu, sai ka sake ta, wannan kai tsaye ai ta san iddarta. Domin Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahum. Ta san cewa yanzu yaushe za ta gama idda in ta haife cikinta. To wanda duk ya saki mace a wannan ɗayan halayen biyu, to yayi saki irin wanda Allah ya yi umarni da shi. Duk wanda ya kuma a ɗayan halayen can biyu, to bai bi umarnin Allah subhanahu wata'ala ba, ya fanɗare wa umarnin Allah.